Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kuma arzikin sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A kuma cikin wannan tashar mai suna IMS Online TV, wato Information Management Services. Kar dai ku manta, tashar IMS Online TV tasha ce da ke kawo muku shirye-shirye mabambanta, cikinsu kuma har da shirin nan naku mai farin jini, shirin Siyasa Rigar 'Yanci. Shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne da ke ba ma 'yan siyasa dama domin su shigo mu tattauna, mu kuma yi baje kolin al'amuran da suka shafi siyasar ƙasarmu Najeriya da ma jihar Kebbi baki ɗaya. A yau shirin ya yi babban kamu, inda ya kawo muku da Alhaji Usmanu Sarkin Taurin Birnin Kebbi, wanda aka fi sani da Usmanu Ƙaru, kuma Usmanu Sarkin Tauri. Sarki, mune maka barka, lale marhaban da shigowa wannan zaure.
Yauwa, barka da muna lafiya.
Madalla. Kacokam shirin Siyasa Rigar 'Yanci, sarki, shiri ne da ke ba ma ɗaiɗaikun mutane masu fashin baƙi, musamman akan al'amuran da suka shafi siyasar ƙasarmu Najeriya da kuma jihar Kebbi baki ɗaya. A kasancewar ka jagora kuma jigo, sannan sarkin tauri, wanda a iya cewa yana tare da matasa zama na amana kuma zaman lahiya. An yi siyasa kuma al'amura da yawa sun gabata. Kun ba da goyon bayan ku ga jam'iyya mai mulki ta APC, wanda daga bisani Allah ya sa wannan jam'iyya ta yi nasara. Kun shiga lungu da saƙo, kun bi dare, kun bi rana, kun bi iska, kun bi ruwa, kuma kun sa zufan jikinku, kun ba da lokacinku, har aka kai ga nasarar wannan jam'iyya ta APC. Kawo yanzu da ana iya cewa sauran 'yan kwanaki kaɗan a cika shekara 2. Ya ka gamsu da salon wannan mulki da ake gudanarwa tun daga matakin ƙasa har zuwa jiha baki ɗaya?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda ɗan jarida ya gabatar, babu shakka sunana Usmanu Sarkin Taurin Birnin Kebbi, kuma sarkin maganin jihar Kebbi, kuma wakilin sarkin maganin ƙasar Hausa, Dr. Abdulrazak Ture. So alhamdulillahi bi ni'mati tatimmu salihati, kamar yadda ka yi bayani akan abin da ya shahi harkar siyasa, wato daga ƙasa har sama. Babu shakka salon siyasa alhamdulillahi yana tafiya daidai yadda ya kamata gwargwadon hali. So babu shakka ita siyasa dole na a yi ma wani daidai, kuma wani ba za a yi mai daidai ba.
Sosai, wani zai ga ba a kyauta ba.
Wani zai ga ba a kyauta mai ba. So abin da muke fata cewa waɗanda suke ganin ba a yi musu daidai ba, har in hakan ta kasance, to ya kamata gwamnati a gyara, a jawo su kuma a yi musu daidai ne. Insha Allah, amma dai salon mulki insha Allahu babu wata damuwa, yana tafiya daidai kamar yadda ya kamata insha Allah.
Na'am. La'akari da cewa ka jagoranci matasa kamar yadda na yi bayani a shimfiɗar shirin. Kuma ana iya cewa waɗannan matasan su ne kai, kuma kai ne su.
Ƙwarai da gaske.
Domin siyasa tana yi, ko kuma a ce ƙashin bayan siyasa bai wuce matasa ba.
Haka.
Suke zuwa biɗan yekuwan neman zaɓe, suke tsayawa su dage su ga cewa an zaɓi abin da ya kamata, kuma an ƙidaya, an lissafa abin da suka zaɓa, an ba su shi.
Babu shakka.
Shin kawo yanzu wasu na kallon cewa kila kai ka samu wata madafa, ba a gane ka cikin gwamnati ba, kuma ba a ji labarin ka ba, sannan magoya bayan ka ba su samu wani abu daga gare ka ba. Bi ma'ana wasu na tunanin ka yi watsi da magoya bayan ka. Me ya kawo haka?
Babu shakka Usmanu Sarkin Taurin Birnin Kebbi bai yi watsi da magoya baya ne ba, kuma yana tare da su 100%, kuma su kansu suna tare da shi 100%. So ka san ita siyasa tana da mahanga daban-daban. Sannan dukkan abin da baka hito kai bayani ba, mafi akasarin al'umma ba za su san shi ba. Ni dai Usmanu Sarkin Taurin Birnin Kebbi, wato inda aka fito kusa ne ya san ni tare da tafiyar Janar Aminu Barde. So muna tafiya duba da wasu al'amura. Sai ni ga cewa ya fi dacewa in canza sheƙa daga PDP zuwa APC. Duk da tahiya ta da Janar Aminu Barde, ba kowane mahaluki ya san abin da a tahiyar mu ba, saboda ban yi bayyanan na siyasa tare da shi ba. Amma shi alhamdulillahi ya san ina tare da shi, kuma ya san alaƙar mu tare da shi. So daga haka ne dai na ga cewa ya kamata in canza sheƙa duba da wasu al'amura, ni shawarci magoya bayana na kusan 21 local government. Duk da Cewa babu abin da nake yi ba ce sai tare da su kuma sai tare da amincewarsu, saboda ni a su, su an ni.
Na'am.
So duba da haka muka yanke hukunci cewa lallai za mu koma jam'iyyar APC tare da su baki ɗaya. Har subhanahu wa ta'ala ya taimake ni cewa ni cirato wasu daga PDP zuwa APC. So kuma alhamdulillah suka dawo, muka dage, muka yi tsayin daka har ni shirya wani taro, wato na komawa ta jam'iyyar APC, na tara sama da mutum 2,000.
Na'am.
Aka zo aka yi taro aka ƙare. So aka cimma nasara, gwamnati ta kahu. So kamar yadda ka yi bayani, har zakuwa yanzu dai ba wani abu na gehen shi Usmanu Sarkin Tauri, ni kaina kenan, bale jama'ata.
Na'am.
So wannan ya ɗibi al'umma ta magoya bayana har suna ganin cewa gwamnati na tahiya da ni, na Ni watsi da su.
Shi yasa ka yi watsi da su.
Duba da irin ruhin asirin da Allah ya min, suna ganin cewa yau in nice zan tafi Abuja. So su suna dubin gwamnatance na nika tahiya ko gwamnati na yi da ni.
Na'am.
So ni kawai ina zuwa wurin harkokin business ɗina na da sauran lalurori na. Amma da bakin da aka
Ana iya cewa sarki ya yi watsi da siyasa ya kuma ma kasuwanci kenan?
A'a, ba watsi ne da siyasa ba. Babu shakka lokacin da ka ba da taka gudunmuwa, so yana da kyau kai ma a waiwayo ka tare da kai da jama'arka.
Na'am.
Saboda abin da nake son ka gane, yau fa ita siyasa da ka gani, wato duk mai siyasa, kowane na shi, wato shina yin ta don a ribanta da shi, shi kuma shi ribanta.
Na'am.
Haka siyasa take. So yayin da ka yi ta da kai da jama'arka, babu wani ɗan siyasa da ya waiwayo ka da kai da jama'arka. So kaga yana da kyau ka hito ka wanke kanka da jama'arka, su sani cewa kai fa babu abin da gwamnati ka yi tare da kai, babu abin da aka yi ma, bale kai ka yi musu ko ka waiwayo su.
Na'am. Wasu na cewa siyasa, masu iya karin magana kenan, wai siyasa ba ta ganin na zaune sai an tashi tsaye.
Na'am.
Kana ganin duk wancan lokacin da aka yi ana mulki lokaci ne da kai zaunin ka, sai yanzu zaka tashi tsaye?
A'a, ai lokacin ba zaune nake ba, tsaye nake.
Na'am.
Saboda duk abin da ya sa ka tara mutum sama da mutum 2,000, ai baka zauna ba.
Na'am.
Ka zo kai hidimta kuma ka tahi ka yi nan ka yi nan ka bire ka tashi. Wasu sun sani, wasu ba su sani ba, ba dole na a ce dukkan al'umma sai sun san wahalar da kai ba.
Na'am.
Amma su muƙarraban gwamnati, wato shaida ne waɗanda suka muka yi siyasa don su.
Na'am.
Wato wannan magana ina gaya ma cewa wallahi da ni da jama'ata, zuciyarmu cike take da son Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwamnati jihar Kebbi.
Na'am.
Cike take da son ta. Amma yanzu ga halin da ake ciki, waɗanda muka yi siyasa don su sun fara sa mana ƙiyayya da gwamnati.
To kamar ya?
To saboda abin da ke faruwa, don su mun kai siyasar ga. So amma sun yi banza da mu, sun nuna kamar mu ba mu da unhwani. Wanga kira ta waya, ka kira mutum ba zai daga wayar ka ba, balle ya ji korafin ka.
Baka ganin kila yana tunanin zaka roƙe shi ne ko kuma?
A'a, ai kwasan Sarkin Taurin Birnin Kebbi bai sani da wannan ba. Saboda yanzu ga ina gaya ma akwai 'yan siyasa manya waɗanda ban ko san hanyar da aka biya ta gidansu ba.
Na'am.
Sannan da 'yan siyasa da waɗanda ba su ba, babu mai ce ma Sarkin Tauri na yawo gidajen 'yan siyasa don neman wani abu ko don roƙon wani abu.
Na'am.
Ni kawai dai na tsaya na hake mutunci na da girma na tare da jama'ata.
Na'am.
So amma duk lokacin da Sarkin Tauri ya ɗauki waya ya kira wani ɗan siyasa, ko kuma na je ofishi, lallai akwai ofishin wani ɗan siyasa da nika zuwa. Duka ina yi na don fafutuka akan jama'ata.
Na'am.
Saboda ni su an ni, ni a su. Saboda ba zan yadda ɗan siyasa shi wace min tau jama'a don biyan buƙata tai ba. So yayin da muka ga haka nan ta faru ana ta abubuwa, sai ni ce to abin da ya kamata, bari in taho in kama mutunci na in zauna.
Na'am.
So maganganun suka yi yawa na mutane, wasu na da fahimta, wasu ba su da fahimta.
Ba su da fahimta.
So wannan yasa ni ga ya kamata in yi bayani al'umma su sani cewa ga matakin da ake ciki.
Na'am.
Saboda ina mai tabbata ma, wato duk mai shuka albasa guda jihi ga su.
To ban gane wanga kalma ba.
Kowane Duk mai shuka albasa guda jihi ga su.
Na'am.
Yanzu kana shuka albasa ka ce lawashinta haka so?
A'a.
Ba ka buƙatar lawashinta, Alhaji.
Na'am. Wato ƙololuwan Na'am.
A'a, haba, wannan haka yake. Ka fahimce ni ko?
Eh.
So wannan shine. Saboda wallahi ni ko yaushe ina alfahari da jama'ata. Sannan ina da mutane. So kaga wannan yayin da muka cimma wannan mataki, siyasa ita ra'ayi ta.
Na'am.
So idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu lokaci, To ba zan tauye kowane mabiyina ba. Zan sake ma kowa tsara cewa duk abin da an ra'ayinka ka ce ka yi.
Wato kenan ba za ka, in na fahimci wannan, ba za ka sake kiran su a zo a ba da goyon baya ba ga gwamnati.
Eh, saboda laihi ne. Ni ga saboda za a ga laihinka. Yayin da ka tara al'umma aka zo aka yi tafiya. A bari in sanar da kai wani abu, ka san Hausa sun ce ranar wanka ba ɓoye cibi. Wato wannan taro da muka yi wannan lokaci, duniya ta gani, al'umma sun ga irin taron da na tara, motocin da na tara. Muka tai aka yi dandazo, aka tara mutane sama da mutum 2,000, Alhaji. Ina gaya ma, da muka ƙare wannan taron gaba ɗaya, duka al'ummar ga abin da an ka ɗauko an ka bani naira miliyan 2.
Wai kamar
Wai in sallami al'umma, na sallama su ne. In sallami al'umma. So lokacin da hakan ta faru, ba cash an ka ban kuɗin ba, turo min an kai. Da aka turo min su, sai ni kira shugabanni na kowace local government. Da suka zo, ni kamo musu alert ɗin, ni gwada musu. Ni ce ku duba nawa kun ha gani, sun ka ce kaza. Yau nawa ga wata, sun ka ce kaza. Ni ce ku duba ku gani. Yau wace rana, yau kaza, ku duba gani, sun ka ce lallai. Ni ce to ga abin da an ka turo. So waɗannan al'umma, wallahi ina mai tabbata ma ban iya sallama su ba sai da ni sai da hilaye na guda uku na cika ni sallami mutane.
Asha.
Saboda in kare mutuncin kaina.
To.
Alhaji, ya za a yi naira miliyan 2 sallami mutum 2,000 da wani abu?
Kana ganin ba.
Ya za su yi? Ga ɗauko motoci da an kai, akalla motar da an ka ɗauko wurin nan ta kai 150 ko 100. Wadda an ka shigo da ita. To ya za ka sallami mota? Eh? Ya za ka sallami mutane saboda Allah? Kaga ba zai yi ba. Eh? Sannan kuma sai muka zo babu waɗanda aka ƙi da ƙyama in ba mu da muka wahala ba.
To kai ta yaya kuma mene dalili?
To ni ban san dalili ba. Wannan shina ɗaya daga cikin abin da ka bani mamaki. Na farko dai, wallahi shukuran la faharan, ban san wani ɗan siyasa da gwada mai mutane ba, jama'a. Saboda ni nau jama'a wato yadda dina. Ka gane? Kuma jama'a ta na amana na na soyayya. Saboda suna jama'a ta suna tare da ni Usmanu Sarkin Tauri ba don ina da kuɗi ba. Suna tare da ni ba don wani abu ba. So amma shi ko ɗan siyasa, in ka lura duk mutanen da a tare da shi suna tare da shi na don mukami ne ko don kuɗi ne. Ɗan siyasa nawa aka yi kuɗi ne sun haƙari mutane sun ƙwace mai? Ɗan siyasa nawa aka yi ya rasa kujera ce mutane sun ƙwace mai? Amma ni ko ragga ni ka dauri, ko rigar rama ni ka sawa, mutane na na nan tare da ni don soyayya ta ta gaskiya da gaskiya. So ka ku ga ni na adda mutane na haƙiƙa waɗanda ba don samu na suke tare da ni ba. Sarkin Tauri ba kuɗi gare shi ba, rufin asiri gare shi. So wannan kenan insha Allah.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, kar ku manta shiri muke kawo muku kai tsaye a wannan tasha mai suna IMS Online TV. Kuma a cikin shahararren shirin nan naku na Siyasa Rigar 'Yanci, inda muka tattaunawa da Alhaji Usmanu Sarkin Taurin Birnin Kebbi, wanda aka fi sani da Usmanu Karo. Za mu je hutun rabin lokaci mu nisa mu sha ruwa, ku dakace mu.
Duniya juyi juyi, aiko ta juya da mu da ta kawo mana kafar yaɗa labarai ta IMS Online. A daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya, ita ma shahararren kafar yaɗa labaran nan ƙwaya ɗaya tallin da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗaɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da kan raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauran.
To jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Kar dai ku manta muna cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci, inda muke tattaunawa da Alhaji Usmanu Sarkin Taurin Birnin Kebbi, wanda aka fi sani da Usmanu Karo. Sarki, wato ba da jimawa ba aka samu sanatocin jam'iyyar PDP wadda kuka yi hamayya da su a wancan lokaci suka dunkule kacokam suka dawo jam'iyyar APC. Inda a iya cewa yanzu jam'iyyar APC tana da sanatoci waɗanda suka dawo jam'iyyar, duk da la'akari da cewa ba a jam'iyyar suka samu kujerun zama sanatoci ba. Amma yanzu gashi kana ganin, gashi ana ganin al'umma suna ganin sun dunkule sun ba da goyon bayan su ga jam'iyyar APC. Kana ganin me ya kawo wannan, kuma a iya cewa yanzu babu wata adawa a jihar Kebbi kenan?
Siyasa ita duk wanda kaga an abin nan ga fati an samu ci gaba ko nasara ko abin nan, ita siyasa da ɗai ba a raba ta da adawa. Kowace iri ta ba a raba ta da adawa. So babu shakka abin da za mu iya cewa, wato fatin APC a ƙarƙashin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wato an samu ci gaba ga waɗanga bayin Allah da sun ka dawo wannan jam'iyya mai albarka, wato wanda muke ganin cewa in Allah ya so ya yarda Dukkan abin da ake so za a same shi da izinin Allah. Lallai babu shakka wannan ci gaba na ga fati da kuma al'ummar jihar Kebbi baki ɗaya.
Idan muka ɗan yi waiwaye kaɗan, ka bayyana cewa ka ba da goyon bayan ka, kuma ita siyasa kowace iri ce tana da bagire, kuma akwai wanda aka yi ma ita.
Haka.
Shin wa kai ma siyasa a wato zaɓen da ya gabata?
Eh to, waɗanda muka yi ma siyasa, wato ina ganin kamar afuwan ɗan jarida, a wannan wuri ba muhalli na na in bayyanar da wannan abu, amma dai za mu zo ga wannan gaba insha Allah. Wannan bayani da nake yi, idan suna kallon mu kuma suna sauraron mu, sun sani na sani, wato don su mun kai siyasar APC kuma su mun kawa siyasa. Wanda yake duk inda sun ka ce mu yi mun yi, abin da sun ka samu mu yi mun yi, inda sun ka ce mu shiga mun shiga. So babu shakka kuma gwargwado alhamdulillah an samu nasara. Kai sai da ni kai matakin su yan PDP da ni dawo da su sun ka dawo APC. Wallahi sai da ni ɗauki matakin ranar zaɓe saboda yaƙini da tantancewa. Ni tilasta musu cewa duk wanda ya yi zaɓe shi sikire shi abin ga shi ɗauki hoto shi turo min in gani in tabbatar da ya zaɓi jam'iyyar APC.
Ya ɗauki hoto ya tura maka. APC.
So wannan haka ni wato ni samu tabbaci da yaƙini waɗanda nika shakku a kansu lokacin suna ne ayyana cewa sai sun yi mai haka in samu natsuwa da zuciyata cewa lallai sun zaɓi Dr.
Suna tare da kai,
Nasiru Idris Kauran Gwandu. Saboda mutane na waɗanda nissa suka baro can suka dawo na. So wannan kenan insha Allah.
A lokacin da kake ganin cewa an ci romuwar demokuraɗiyya bisa ga la'akari da cewa an yi zaɓe, an ce wato inconclusive, daga nan kuma aka sake komawa zaɓe, Allah ya baku nasara, kuma daga nan jam'iyyar hamayya ta ƙara zuwa kotu, Allah ya sa kuma kuka sake yin nasara.
Babu shakka.
Shin baya ga wannan nasara ka tuntuɓi su waɗanda ka yi ma siyasa domin a waiwayo jama'ar ka?
A ƙwarai da gaske.
To ya abin yake?
Na tuntuɓa sosai, ai wato inda matsalar take. Yayin da nake tunkarar su don saboda in yi magana akan jama'ata.
Jama'a.
So akwai wasu al'umma da har mamakin gani na wurin nan suka yi saboda sun san ban zuwa. So ba wai girman kai na koko na hi ƙarfin in tai ba, ba shi ba ne. A'a, kariyar mutunci na. Ni abin da nake buƙata ita siyasa ba sai ka shiga nan ka shiga wanga logo ka yi kaza ka yi kaza ka siyasa ba. Matsawar kana da al'umma waɗanda kaka ce ma ku yi nan su yi, ku tsaya nan ku tsaya nan. To babu dan siyasar da ya wuce ga. Babu shi. So alhamdulillahi gaskiya lokacin mun yi duk ƙoƙarin da muka yi da duk dabarar da muka yi. In ga cewa lallai al'umma ta sun ribantu da wani abu na siyasar ga da aka yi, kamar yadda ake taimaka ma wasu al'umma, ni ma mutane na a taimaka musu. Wanda wannan bai samu ba. Wanda ina jagoranci na ƙungiyar maganin gargajiya na jihar Kebbi, ni ne sarkin magani na jihar Kebbi baki ɗaya. Wanda irin yadda aka yi ma jama'a ta ƙungiyar 'yan tauri, su ma jama'an mu na masu maganin gargajiya na jihar Kebbi ƙarƙashin Nigerian Union of Medical Herbal Practitioners sun nemi mu yi wannan gangami don mu nuna goyon bayan mu ga wannan gwamnati. Ni ce to saurara, saboda yanzu haka ƙafata guda kai take. To ba zan koma yadda in sa wa gaita ko ta kahi ba. Ya kamata in guda ta kahi zai na ya motsa guda.
Me kaka ne da wannan
A'a, to wannan dai kawai ɗan jarida, Allah ya samu dace.
Na'am. To jama'a masu kallon mu da sauraro, wato hira muka kawo muku kai tsaye. Wato a cikin wannan gidan talabijin mai suna IMS Online TV. Inda muka tattauna kuma duka-duka a wannan lokaci a daidai wannan gaba muka kawo ƙarshen wannan shiri mai suna Siyasa Rigar 'Yanci. Inda muka tattauna da Alhaji Usmanu Sarkin Taurin Birnin Kebbi, wanda aka fi sani da Usmanu Ƙaro. Kuma a bisa ga wannan muke cewa ku shiga ku danna mana subscribe. Kana ku danna alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Sunana Yahaya Abubakar da na jagoranci wannan shirin ke cewa ma'assalam.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramammiya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.